Da mahalicinsa, ya zo ya nemi gafaran mahalicinsa, ya zo ya nemi taimakon mahalicinsa. To a sallah, in kana sallah, kana ganawa ne da Ubangijinka. Baka ake son ya zamo an samu cikakken fuskanta da nutsuwa zuwa ga Allah ta'ala. Tun daga lokacin da ka zo za ka yi tsarki, za ka fuskanci ita sallah ɗin, zai zamo cewa ainihin ka fitar da komai da komai a zuciyanka, ka fuskanci Allah. Kaman za ka yi mi'iraji ne, ba ma kama ba, a mi'iraji ne ake yi. Mun ga saboda muhimmancin sallah ba a saukar da faralin sallah a nan duniya ba. Lokacin da Allah ta'ala ya tashi farlantawa wannan al'umma sallah, sai ya kira manzon shi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aka yi Isra'i da mi'iraji da shi. Sai zama aka je can sama inda nan Allah ya zaɓa ya gana da manzansa. Wannan kuma ana nuna mana girman ita wannan ibada ɗin, girman ita sallah. Sai zama a can Allah ta'ala ya farlanta wa ainihin wannan al'umma sallah, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karɓo mana. Wannan yana nuna girman ita sallah a rayuwar musulmi, girman sallah a cikin wannan addini na musulunci. Haka idan ka zo kai kabbara, abinda ake nufi da kabbaran nan, to kana cewa Allahu Akbar. In ka ce Allahu Akbar, abinda ake nufi kuma ake so zuciyanka ta ɗoru a kai shine wannan kalma ta Allahu Akbar. Me Allahu Akbar ke nufi? Kana nufin cewa babu wani abu, babu komi da kowa mai girma sai Allah. To ana son ya zama a lokacin da za ka yi sallah ɗin nan, ya zama lalle babu komai a zuciyanka, babu wani abu da ka ɗan farar da ita a cikin zuciyanka sai Allah ta'ala. So da duk wani abu ƙasƙantacce ne, duk wani abu koma baya ne sai Allah. Shi yasa ma malamai suka ce lokacin da ka zo kabbara ɗin nan ka yi haka, za ka ɗaga hannayenka ka saukar bayan ka yi kabbara. Wato bi ma'ana ka tattaro duniyan nan da duk abin da ke cikinta sai kai watsi da ita. Ka ce duniyan nan da duk abin da ke cikinta ba komai ba ne, Allah ne mai girma. Ka ce Allahu Akbar. To haka ake son ka tsaya a cikin sallah ɗin nan har ya zamo tun daga kabbara, kabbaran harama, da karatun da za ka yi, kana karatu, kana tadabburi, kana fahimtar ma'anan abin da kake karantawa, har izuwa ruku'unka, har izuwa tasowa daga ruku'u, har izuwa sujada, har izuwa tasowa daga sujada, har ya zama mutum ya kai ga matsayin tahiya da sallamewa a sallansa. Wannan ana son idan za ka yi sallah, kamar yadda hadisai suka zo, ya zamo ka yi sallah tamkar kana bankwana da duniyanka. Wannan yana daga cikin muhimmin al'amari. Musamman muna wannan bayani saboda wannan wata da muke ciki na Ramadan, daga cikin abin da darussa ko Ramadan, wata Ramadan yake koyar da mu shine akwai ita sallah. Shi yasa ma ya zo a ruwaya, abin da ake so mafi ƙaranci salloli da za ka yi a wannan wata shine ka yi raka'a 1000. Raka'a 1000 dare da rana na nafila, wannan ba na farilla ba. Na farilla raka'a 17. Kafin Ramadan raka'a 51 ne. Farilla raka'a ainihin 17, sauran nafiloli 34. To sai a Ramadan sai aka ninninka. Ana son ya zamo cewa bayan wancan nafilolin da kake na azahar, la'asar, magariba, bayan magariba, da wanda za ka yi isha, da kuma tahajjud da ka saba yi na kullum, to kuma ana son a wata Ramadan ka ƙara. Idan ka yi sallar magariba, ka yi nafilolinka raka'a 4, zai zamo ka yi raka'a 8. Sannan idan ka yi isha, ita ma akwai nafila da za ka yi bayan isha, za ana son ka yi raka'a 12. Wannan zai zama su ne nafiloli da za ka yi ƙari a kan nafilolin da ka saba tun daga daren 1 ga wata har zuwa daren 20 ga watan Ramadan. Ko da in ka ƙirga wa'annan nafiloli da za ka ƙara su 20 20, In kai 20 so 20 zai baka kayi nafiloli raka'a 400. To kuma ana son a daren abin da ya shafi tun daga daren ainihin 19, 21, 23, ana so kai raka'a 100 100. Wannan yana da mahimmanci kamar yadda ya zo a ruwayoyi. Sannan kuma tun daga daren 20, maimakon raka'a 12, to zai zamo nan za ka ƙara raka'a 22 ne za a yi. Da haka sai ya zamo cewa in ka yi lissafi a ƙarshe za a wayi gari tun daga farkon Ramadan har izuwa ƙarshen watan Ramadan zai zamo ka yi sallah raka'a 1000 in ka bi lissafin a hankali. Saboda me yasa? Saboda ana son bawa ya kasance da'iman cikin ainihin munajati da Ubangiji, yana mai ɗamfaru da Ubangijinsa, kada wani abu ya yanke shi da Ubangijinsa. To daga cikin darussa ko abin da muke samu na tarbiyya a watan Ramadan shine akwai yawan sallah, yawan nafiloli bayan ainihin sallan farilla. Wannan shi yasa ya zo a cikin ruwayan hadisi cewa Allah azza wa jalla, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ja'alallahu jalla sana'uhu qurrata aini fi salati. Allah azza wa jalla ya sanya min kwanciyar hankalina, sanyin idanuna a cikin sallah. Wa habbaba ilayya salat, kuma ya sanya min son sallah, kamar yadda mayunwaci yake son ya ci abinci, to shi manzon Allah haka yake son sallah. Kamar yadda mai kishirwa wanda tsananin kishirwa ya kama shi yake son ya sha ruwa, to haka manzon Allah yake son sallah. Manzon Allah yake cewa wa innal ja'i'a idza akala shabi'a, shi mai yunwa idan ya ci abinci sai ya koshi, wanda yake jin kishi in ya samu ruwa ya sha sai ya koshi. Yace amma ni bana koshi da sallah. Wannan yana nuna mana sirrin da ke tattare da sallah, yana nuna mana akwai wani sirri da ke tattare da sallah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da matsayinsa to baya wasa da sallah, yana mahimmantar da sallah kuma yana yawaita sallah. Har akwai wani sahabi da ya zo ya samu manzon Allah yana gyara shingen gidansa, sai ya zo zai taimaka masa, sai ya ce ka tsaya nan. Manzon Allah ya ci gaba da gyara shingen gidansa, sai ya ce me ke tafe da kai? Sai ya ce ya Rasulallah, na zo ne na roƙe ka, ina so na makwabce ka a gidan aljanna. Sai manzo Allah ya ce kana so ka makwabcin a gidan aljanna? Ya ce eh. Ya ce to ka taimakan da yawan sallah ko yawan sujjada. Saboda a cikin sallah da sujjada da za ka yi, to babu wani muhalli da bawa yake samun ɗaukaka, yake ainihin samun daraja da matsayi a wurin Allah, yake kusantan Allah kamar lokacin da bawa yake cikin ainihin sujjada. Don haka manzo Allah yakan yawaita nafiloli, yakan yawaita ainihin nafiloli a lokutan dare da lokutan rana, musamman kuma a lokacin watan Ramadan. To insha Allahu da yake lokaci ya yi halinsa, za mu tsaya, amma za mu ɗora a jalsa na gaba akan wannan janibi na mahimmancin sallah da kuma tasirin ita kanta sallah akan musulmi.